Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman wa Musa kamar yadda kuka sani. A darasinmu na insha Allah zan kawo mana sabuwar hanya ce wacce za ka samu $10, 20, 30 har zuwa yanayin iya ƙarfinka. Shi wannan hanya ce wacce za ka gayyato mutane. Idan ka gayyato mutane, za a ringa baka USDT har ka tara ya kai, in ya kai $10 za ka iya fitarwa. Kuma za ka iya fitarwa ta hanyar bankin ka su turo maka shi to bank account naka ta hanyar wannan website ɗin. Don haka kafin mu shiga bidiyon mu kai tsaye, ga sababbin shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, kuma ku danna mana liking domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin bidiyoyi. Yawwa, yanzu za mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Idan na ajiye muku link ɗin a description kamar yadda muka saba, sai ku danna shi. Idan kuka danna shi, zai kawo ku fuska kamar haka. Sai ka zo inda aka sa get start, gashi nan, sai ka zo ka danna get start. Kana danna get start zai kawo mu inda za mu yi registration kenan. Bari ya kawo mu. Yawwa, yana kawo mu, gashi nan ya kawo mu inda za mu yi registration. A nan gurin za mu sa first name, za mu sa first name, last name, email, sai phone number, kawai sai country. Kana sa shi, bari mu gwada mu gani. Yawwa, gashi nan muna saka wannan abubuwa, gashi a inda zai kawo mu. Zai kawo mu fuska kamar haka, kun gani. Kawai nan gurin inda za mu yi setting password ne, za mu saka password, mu saka confirming password. Yawwa, muna sakawa za su ce gashi nan sun turo OTP a cikin email ɗin nan na wannan wanda ka sa email ɗin. Gashi nan sun turo OTP, kun ga OTP ɗin gashi nan 835200. Sai ka danna continue. Kana danna continue, sun ce mana invalid password, menene menene, password ɗinmu dai bai daidai ba. Amma kana danna continue shikenan zai kai ka fuska kamar haka. Yanzu bari mu je mu yi login namu wancan tsohon account ɗin namu kenan. Yawwa, daman kana gamawa ka yi registration zai kawo ka fuska kamar haka. Gashi cikin shine cikin shi wannan website ɗin. Da farko abin da za ka fara dubawa a nan gurin, za ku ga inda aka saka wajen referral award ɗin nan, gashi nan inda na zagaye shi. A nan gurin ne za ka je ka kwafi link naka na referral, ka je ka gayyaci mutane. Idan ka tara dala ya kai minimal guda 10, insha Allahu za ka yi zare kuɗinka. Kuma insha Allahu an bibbiya mutane, an bibbiya ni sosai, kuma ya zazzo sosai. Kawai a yanzu nan gurin wajen inda aka saka share and earn, shi za ka danna. Yawwa, kana danna shi gashi zai kawo ka fuska kamar haka. Gashi nan inda za ka iya tara wajen $2,000 a wata idan ka so. Idan fa ka yi ƙoƙari kuma ka yi sharing ɗin link ɗinka, an bubbuɗe wannan abubuwa. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuka gani. Kawai sai ka zo a inda aka danna share ɗin nan. Idan ka danna shi, gashi nan ga link ɗinka nan a nan ƙasa. A nan gurin idan ka duba za ka ga link ɗin gashi nan. To za ka iya danna wannan ɗan abun, za ka iya danna wannan ɗan abun domin kai kwafi. Kawai in ka danna shi shikenan. Misali gashi mun danna, kun ga yayi copying. Shikenan, sai ka tura duk wanda kake so ka turawa wannan abun. To shikenan. Yanzu inda za mu zo a nuna muku inda idan ka tara kuɗinka za ka yi pay out, nan gurin wajen layi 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 ɗin nan guda uku, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga dashboard, sai ka danna dashboard. Kana danna dashboard gashi ya kawo mu asalin wallet ɗin namu. Za ku gani idan kana da shi, kana da USDT za ka gani a ciki, idan baka da shi ma za ka gani. Adadin kuma nawa kake samu duk za ka gani. Yawwa, to inda za ka zo ka danna withdraw kenan. Inda za ka zo ka yi withdraw ko za ka zo ka danna wallet. Kana danna wallet, kawai zai kawo ka saka kuɗi za ka ko kuma cash out za ka yi. To sai ka danna misali cash out. To kana danna cash out zai kawo ka haka receipt, za ka ga babu wani transaction da kai, sai ka dawo ka danna pay out account, sai ka danna. Gashi nan za ku ga sunana ya fito, ga account number na nan ya fito.
Sannan ga Nigeria na ya fito, bank name ne bai fito ba. To, abin da za ka yi da farko, za ka zo ka saka sunanka da kake amfani a banki, sai ka zo ka saka account number, sai ka zo ka zaɓi Nigeria. Za ka zo ka zaɓi a Nigeria kenan. Gashi nan mun yi selecting ɗin Nigeria. Kana selecting ɗin Nigeria, yawwa, kawai bankuna za su fito. Gashi na Access Bank, su meye su meye, sai ka zaɓo bankin ka. Kana zaɓo bankin ka, to sai ka danna a requesting OTP. Za a turo OTP a email ɗinka. Idan aka turo OTP a email ɗin nan, sai ka zo ka saka shi. Kana saka shi, idan ka danna a saving charge, shikenan zai yi. Idan cash out za ka yi kawai, dama in ka danna cash out ɗin, idan kana da daloli a ciki, kawai za ka iya cash out ya fita normal yanda abin yake. To, don haka ku jarraba wannan abu ku gani. Don haka ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.